Jama'a, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Arewa MK TV. A yau za mu kawo muku bayani akan sabon tsarin nan da aka buɗe yanzu mai suna Loan COVID-19. Kafin mu je ga ainihin bayanin shi wannan tsari, muna ƙara tunatar da ku cewa ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa don ku kasance da mu a kowane lokaci, a duk lokacin da muka ɗora a sabon bidiyon mu mai amfani. Kamar da na yi bayani cewa a yau za mu yi maku bayani ne akan wannan tsarin da gwamnatin Najeriya ta sake buɗewa, ta sake buɗe manhajar ci gaba da neman rancen bashi mai suna Loan COVID-19 a ƙarƙashin NIRSAL Microfinance. Shi wannan tsari ɓangare biyu ne. Akwai ɓangare na farko waɗanda suke da certificate na CAC da kuma number da ake kira TIN. Ma'ana, idan kana da wannan certificate da TIN in, to za su sami bashin kuɗi miliyan 2.5. Ga kuma waɗanda ba su da ainihin certificate na CAC da kuma number TIN, su kuma za a ba su 50,000 zuwa miliyan 1. So kamar yadda muku bayani cewa shi wannan tsari da suka buɗe ɓangare biyu yake. To a portal ɗin shine kamar da kuke gani, gashi nan dai. Wannan shine ainihin portal ɗin wanda da zaran ka danna shi zai buɗe ma. Da ya buɗe ma, za ka ga abubuwa guda biyu kamar yadda na yi bayani. Na za ka ga apply for household loan, sannan kuma za ka ga apply for SME loan. Shi na farko, apply for household loan da na yi bayani, shine ga waɗanda ba su da ainihin certificate na CAC da kuma number 10. Su ne za su shiga wannan ɓangare sai su cika bayanan. Su kuma waɗanda suke da certificate na CAC da number 10, su ne za su cika wannan ɓangaren da ake cema apply for SME loan. Za ka danna shi, shi ma zai buɗe ma, sai ka ainihin cika a bayanan. To idan ka danna wannan a portal ɗin da na nuna ma da farko, ka danna shi ka buɗe, zai nuna ma wa'annan ɓangarora guda biyu. Sai ka zo ka zaɓi wanda kai za ka cika a kan shi. Idan misali zan za ka cika ne akan apply for household loan, ma'ana baka da certificate ta CAC da kuma TIN, da ka shige shi zai buɗe ma ɓangaren da zai buƙaci ka sa BVN ɗinka. Kana ɗora BVN ɗinka ya buɗe, za ka ga kurin a wasu bayanai da suka shafi kanka ɗin. Sannan kuma za su buƙaci ka yi da cikawa irin su address, Gmail, number waya da duk sauransu. Za ka bi su ɗaya bayan ɗaya, sai ka ciccike su gaba ɗaya a hankali, ka natsu, domin mafi yawanci ba mu sa natsuwa wurin cika irin wa'annan damammaki da gwamnatin tarayya take fitarwa. Sai ka ga mun yi kuskure wurin cike cikin abubuwan da muke yi. Su kuma za ka ga da zaran ka sa abin da ba shi ake buƙata ba, to sanadiyan wannan suna iya su cire ka daga cikin waɗanda za su amfana da wannan tsarin. So da haka, dan Allah ku natsu wurin cika wannan abun, ka bi a hankali ɗaya bayan ɗaya. Abin da baka sani ba, ka yi ƙoƙari ka yi tambaya. Kar ka ce kurin za ka yi hasashe ka rubuta, ka yi bincike menene suke nufi da wannan wuri, sannan sai ka sa musu abin da suke buƙata. So mun bayani kenan ga waɗanda za su cika apply for household loan. Su kuma masu ainihin certificate na CAC da kuma number 10, idan suka danna shi za su ga abubuwan. Dan shi wannan shi ba kaman wancan ba ne, shi ma kamar na farkon yake, amma akwai bambancin wanda ya shafi bayanan kamfaninka, tun daga ainihin TIN number, CAC da dai sauran bayanan da za ka gani idan ka buɗe za su buƙaci da shi ma ka natsu sai ka ainihin rubuta a bayanan da suke so. Da ƙarshe muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya ba mai rabo sa'a ga wannan dama da aka sake buɗawa. Mun gode, ku kasance tare da mu a tashar mu ta Arewa MKTV ta ƙwace.